Rahmatullahi wa barakatuhu. To, ‘yan uwana masu albarka, 5 billion sale yau kuma kan shi muka juyo. Kada ku zata wai mun yi wani abu mun manta da shi, duk abin da muka yi muna kallon shi. So don haka 5 billion sale an zo recovery step 3. Recovery step 3. Kar ku ga anan ya nuna step 1. So kawai dai screenshot ne na yi. Kamar yadda muka sani nan mun san abubuwan da za a sa: username, registered email, register first name, register last name, country, recovery code ɗinka sai ka ɗauko shi ka sa a nan. Kana sawa za su nuna maka cewa ko ka kai lokacin da za ka tafi level 3 ko baka kai ba. Idan ka kai, za su nuna maka wani feji a gaba mai wanda yake kamar haka. Za su nuna maka gashi nan, kun gani, recovery account step 3, upload an acceptable proof of ID. ID card ɗin da aka yadda da shi za ka saka. Ya shafi voters card, national ID card, driving license, international passport da kuma wasu daga cikin manya-manyan ID cards ɗin da aka yadda da su. Bayan shi sai selfie holding the ID and proof of address. Ya zamanto ka riƙe ID card ɗinka a kusa da fuskanka ka ɗauki selfie. And return in 40 days, 14 days for results. Bayan kwana 14 kuma sai ka dawo ka ga me aka. So yanzu dai duka bari mu shiga gaba ɗaya mu ga yadda ake yi. Idan ka shiga kawai, idan suka nuna maka haka, sai ka zo ka taɓa upload KYC. Upload KYC. Kana taɓa upload KYC zai wuce da kai ya kai ka inda za ka zaɓi ID card ɗinka da kuma yanda za ka ɗauko ID card ɗin. Wajen zai bayyana maka kamar haka ne. Kar ka ga abin da aka rubuta nan, proof of address ɗin nan. Proof of ID za ka gani a nan, wanda na manta ban screenshot ɗin shi bane lokacin da na zo yin nawa. So idan ka zo kawai nan wajen da suka sa select type of document za ka taɓa. In ka taɓa za su nuno maka adadin ID cards ɗin da suke wajen. So sai ka ɗauka. Idan ka ɗauko ID card ɗin, kana ɗauko ID card ɗin kawai, ka ɗauki type of ID card ɗin ka saka a nan. So sai ka zo nan select file ɗin nan. Kana taɓa select file zai kai ka cikin hotunanka, sai ka ɗauko hoton ID card ɗin da ka sa a wajen. So idan ka ɗauko za ka ga ya nuna maka yayi loading. Da yayi loading sai ka danna save. Kana danna save zai tafi da kai feji na gaba. Zai nuna maka kamar haka. Abin da yake so a nan shine za ka sa secret code ɗinka guda shidan nan da ka seta. Amma za ka kula da menene suka sa a nan. Enter the sixth. Guda shidan nan na ƙarshen shi za ka sa, za ka fara sawa a layi na a box na farko. First, a box na biyu kuma za ka sa a cikin security code ɗinka za ka sa number one. Third, a cikin security number ka menene number two ɗin security number ka, sai ka sa shi a box na uku. And fourth, wace number ce a jerin security code ɗinka ta zo a number ta huɗu, ita za ka sa a box na huɗu kenan. Ina fatan an gane. Sai ka zo confirm. Kana danna confirm kuma zai tafi da kai feji na gaba. Zai kai ka inda za suka ce maka upload selfie with ID card. Sai ka ɗauki selfie ɗin kanka tare kana riƙe da ID card ɗinka. Za ka ɗauka, in ka sa sai ka yi uploading. Nan please select file ɗin nan, a nan ne za ka taɓa. Sai ka ɗauko shi, in ma ɗauka za ka yi zai kyamarar wayanka za ta fito, sai ka ɗauka kana riƙe da wannan ID card ɗin da ka fara sawa. Kana sawa nan zai yi loading haka, sai ka zo ka taɓa save. Kana taɓa save kuma Feji na gaba da zai kai ka shine kamar haka. Mutanen nan sai su. So gashi nan kuma an ƙara dawowa. Aka ce kuma sai ka ƙara sa security code ɗinka. Sai ka ƙara sawa a cikin wannan code ɗinka guda shidan nan. Wanne ne number six? In ka jeranto security code ɗinka guda shida, wanne ne a ƙarshe? Shi za ka sa a box one. Amma ba dole ba ne nuna ma kamar nawa. Kula kawai za ka yi. Me suka ce ka sa? Enter the sixth, fifth, fourth and first. Kawai sai ka duba, dama ka rubuta security code ɗinka a paper, sai ka lissafo wanne ne na shida ka sa, wanne ne na biyar ka sa, wanne ne na huɗu ka sa, wanne ne na ɗaya sai ka sa. Kawai sai ka zo ka yi confirming. Da ka yi confirming kuma zai wuce maka feji na gaba, shine zai zo da kai feji kamar haka wanda zai ce ma yanzu kuma address ɗinka za ka uploading. Za a tambaye ka ko dai zamanto bank statement ko bill, NEPA bill, gas bill, water board bill, ga su nan dai duka. In ka zo ka taɓa ɗan wannan arrow ɗin, za ka ga duka sun fito, sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. So da ka zaɓa zai nuna maka haka, sai ya ce ma ka yi selecting, zai zo ya ce maka save. In ka ɗauko shi ka sa zai loading, da ya yi loading sai ya ce maka save. In kai save kuma zai wuce, yana wucewa kuma zai ƙara dawo, zai ƙara kai security checkup kuma zai ƙara kai ka ya ce ma ka saka kamar yadda muka yi bayani a baya, ba sai na tsaya ƙara bayani ba, wannan an gane. Kana gamawa kai confirm, zai nuna maka haka: "KYC submitted, please check back in 7 days." Shikenan ka gama. Ko ka yi KYC a baya ko ba ka yi ba, za ka yi wannan, domin ni na riga na tsallake KYC a baya, amma ga shi nan an ƙara dawowa domin a tantance shin ni ɗin na gaske ne ko ba na gaske ba. Allah ya sa an gane.